Assalamu alaikum wa rahmatullahi. ‘Yan uwa, alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah. Ina nema ai partager bidiyon nan, hakan yana ba mu ƙarfin gwiwa, kuma ina sa duk bidiyo muka azo kai sauran gani shi. ‘Yan uwa, idan ba ku mance ba, godiya ta muka zo mu yi muku. Eh, ma ba ya ce mun ci godiya ta muke yi. To shine alhamdulillah. A lokacin da aka yi wannan kudeta ta Niger, mun shiga matsaloli da yawa. Waɗanda ko da yaushe muka hito muka yi bidiyo muna ce mu talakawa mu mu daure. Mu taru mu daure. Shugaban ƙasa ya ce duk ɗan Niger ya zama soji. Kowane ɗan Nijar ya zama soji. Ba soja mai bindiga ba kawai ne a soja, kai ma matsayinka ya kamata ka zama soja. In ka daure akan ƙasarka, kai ma soja ne. Duk gudun wanda ka iya kawowa akan ƙasarka, ta kuɗi ce, ta wani idée ce, ta mice ce, yare ce, kowa ya kata shi gudunmawa. Kuma alhamdulillahi, 'yan Nijar da yawa suka karɓi kiran shugaban ƙasa. To alhamdulillahi, yau mun ga abubuwa da yawa suna ta bayyana na alheri, shine ya samu hito muka gai. Kun sani a lokacin faɗa biyu ne ta rabu. Akwai masu faɗa akan ƙasar su, akwai waɗanda ga faɗa contraire da haka. To Allah Ubangiji ya sa an ce mai gaskiya ko da yaushe yana samun gaskiya shi. Yau suwa suka ci nasara? Wanda duk yayi tsayin a waɗannan akan ƙasa tai, to suna suka yi nasara. Kun gani yau Allah ya ɓadda mana wasu su da yawa mukiya ƙasa da masu rubuce-rubuce da masu bidiyo da masu ƙyahuwar kujera. Ka tai ka zama bisa ƙyahuwar kujera, ka ci ka ƙoshi, ka to kai ta bidiyo kana ɗauka shirin ƙasa ka kana yaɗa ga duniya. Allah ya muna maganin su, suna ina yau? Masu rubuce-rubuce akan Nijar, an yi atake waje kaza, an yi kaza. Gwamnati talaka na ganin zahiri na yau talaka gani. Yau mun imani da cewa abubuwa da yawa da gwamnatin Nijar ya ɗauki alƙawarin zai suna ga bayyana insha Allah. Na farko ku dibo yanzu mu komo ga matsala ta abinci. A bara wannan lokacin kaka muke, ya muke sayan abinci? A buhu jikka 40 baka samu. Yanzu yau gashi a jikka 21 sai ka samu buhun hatsi ko na masara. Shinkafa ita ba magana ake yi ba. Ga ta nan mangajin ne da yawa. A lokacin da gwamnati ta ɗauki decision kin cewa ba a hita da abinci a Nijar, muka zo muka ce wannan dokar ta yi daidai da a yi ta. Mutane suka yi ta zage mu a comment, ana ta zage, wasu su kirawo ma ga waya su zage ka. Muka ce talakawa ku daure ku yi haƙuri, wannan dokar insha Allahu ita ce mahi mahimmanci a Nijar, kuma wannan doka ce wadda za ta unhwanin talaka. Yau kaka muke? Yan kasuwa ba irin abin da ba su gayi ba, wasu an hana musu ya tara abinci. Yau ina? Yau talakan Nijar ya isa kuka akan abinci? Wanda kan noma kana da shi, in ma ya ƙare za ka samu ka sai shi da sauƙi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Duk faɗar da za a yi, faɗa ta abinci ita ce babbar faɗa, kuma wannan hanyar da gwamnati ta ɗauka ita ce hanya mahi muhimmanci. A yi faɗa tsadar abinci ta ƙare a Nijar. Idan tsadar abinci ta ƙare a Nijar, talaka ya gani a zahirance, ba wai a siyasance ba. A siyasance idan aka hito aka ce an ba da prix modéré, aka ce ana sai da kwano dala 100, a zahirance za a sai da jikka ko kuma 150. To an hito da wannan wurin. Yanzu a zahirance na aka aiki. Idan baka yarda da telen ba, an kawaɗi ga tele baka yarda ba, za ka ga ƙauyen da an ka waɗin za su hito ga waya su gaya maka. Idan baka yarda da maganar tele ba, za ka yarda da maganar ƙauyen da sun ka ba tun aka ba da. Yau duk labarun da muka ji ai ba ga tele kawai muke sauraron shi ba. Ƙauyen suna ga hitowa su yi godiya. Dan haka talaka, wannan dama ce mun gaji da gai. Talakan Nijar, wannan dama ce Allah ya baka. Idan haka bari ta kubuce maka, wallahi sai ka inda ka sani. Dan haka mu daure, idan muka ga abun da mu yarda da shi kamar yadda ake gai nan, mu bar gajiya, mu je mu gaya ma iko. Gaya ma iko kala kala na jama'a. Idan abun da ake son aji yanzu a ce an ji ɗan ta'adda suna ta tun da nesa, idan aka ji shigo su tun da nesa, to a lokacin daidai waɗanda aka gaba ai ta kira ana gai gaba kayan da za su shigowa, sannan gwamnati na labarin shigowar su. Ba sai sun zo ga gari ba sai a ce a samu a tai a kewaye a gaya. Abin yana da matsala, harka tsaro harka ce wadda a dunkulalla abubuwa da yawa a cikinta. Da haka mu ba mu san komai a cikin tsaro ba, amma muna kira ga talakan Nijar ya ƙara daurewa, a dai ci gaba da bara labari. Insha Allah ka faɗi yau ba doka ba, ka faɗi gobe, wata ran insha Allah za a sauraron ka. Saboda idan ta'addanci ya hitar gare mu ya komo ga 'yan ta'adda kawai zai ƙare. To abin da yasa kuka ganin kuka sheƙa ku ku faɗi ba a saurara ba, saura ku ne tare da 'yan ta'adda, ku ne ke tare da su. Wannan abin ko yaushe muka yi bidiyo sai mun gaya muku shi. Dan haka mu kiyaye 'yan uwa, mu kiyaye su ma. Insha Allah wannan matsalar za a kawo ƙarshen ta, tunda kuka ga babban matsala ta abinci an fara zuwa ƙarshen ta. Ga wuraren na aiki kuna ta gani kullum kuna ji an buɗe wani usine a Niger, ko yaushe kuna ji an ce an buɗe wani usine a Niger. To idan wayannan usine suka yi yawa, insha Allah matsalar rashin aiki ga matasa ita ma za ta ƙare. Mu ci gaba da yi ƙasar mu addu'a, ba mu da wata ƙasa wadda ta wuce Niger. Da haka ƴan uwa, ka so baka so ba, Niger ce ƙasar ka. Ko a maka ko mi ka gina, wallahi Niger ce ƙasar ka. Muna ganin ƴan ina masu, akwai wani bawan Allah, ban waɗin sunan shi, a lokacin ba wanda shi kira ya bidiyo na banna wai shi mazamni ƙasar Saudiya, yau yana ina? Da masu ƙyafar kujera kawai da gai duk suna ina?
Duk Allah ya muna maganin su. Assalamu alaikum.